Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji an fara ƙoƙarin kwashe gawawwakin ma'aikatan agajin Girka da suka mutu a birnin Darna na Libya. Taiwan ta gargaɗi China ta kauce takalar faɗa daidai lokacin da jiragen yaƙin ta na sama da sama da 100 ke shawagi a sararinta. Ƙwararru a fannin lafiya kuwa sun ce dole gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye domin magance matsalar rashin ƙwararrun likitoci a ƙasar.
Koyar da likitoci da nurses da pharmacists da su primary health care workers. In ba ka ba, wallahi muna cikin halin kakani kayi. Za a waye gari wasu ma ma'aikatan lafiyan a rasa likitoci, a rasa nurses.
A Zamfaran Najeriya kuwa, dambarwar siyasa ce ta ɓarke tsakanin jam'iyyar PDP da APC, wadda ke zargin cikin ma'aikatan da gwamnati za ta rage har da ta shari'a.
Dole sai an koma majalisa, in ma gyara za a yi gyara, amma hukumomi ne waɗanda doka ta kafa. Ce ba a yin shari'a a jihar Zamfara ko kuma a soke su, to yana jin wanda duk ya shigo a wannan hanyar ya yarda da abin da ake yi, baya son a taimaki addinin Musulunci a jihar Zamfara.
To, kafin rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. Sojojin ƙasar Girka da ke taimaka a ƙasar Libya ƙoƙarin kwashe gawawwaki da taimakon waɗanda suka tsira daga mummunan ambaliyar ruwa da guguwar da suka afka a ƙasar, sun ce ana ƙoƙarin kwaso gawawwakin ma'aikatan agajin da suka mutu sanadin hatsarin mota akan hanyar su ta zuwa birnin Darna. A ɓangare guda kuma, wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman Abdullahi Bathily ya kai ziyara Darna.
It's an apocalyptic picture.
Ya ce lamari ne mai tada hankali, birnin ya ɗaiɗaice baki ɗayansa, gine-gine sun ruguje, ko ina ka juya gawawwaki ne yashi a ƙasa. Ana ci gaba da aikin ceto, amma lamarin ba mai sauƙi ba ne. Hatsarin da ya faru ne a birnin Benghazi na ƙasar Libya. Baya ga waɗanda suka rasu, wasu kuma bakwai sun ji mummunan rauni. Tuni kuma aka fara gudanar da binciken gano musabbabin hatsarin motar da ma'aikatan ke ciki. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta ce kusan kwana guda kenan da suka gano sama da jiragen sojin China 100 na shawagi a sararin samaniyar su da ke gabar teku. Taiwan ta buƙaci China ta dakatar da abin da ta kira takalar fada da keta hakkin maƙwabtaka. Ma'aikatar tsaron Taiwan ɗin kuma ta ƙara da cewa sojin ruwan da ke gadin teku su ma sun gano wasu jiragen ruwa tara mallakin China, duk dai a tekun ƙasar, da hakan ya saɓa wa doka. A ƙarshe ta gargaɗi China da ta daina abin da take yi, in ba haka ba lamarin zai janyo tashin hankali tsakanin su, wanda dama an daɗe ana zaman doya da manja. Wani mummunan hatsarin mota da ya afku a arewacin yankin Limpopo da ke Afirka ta Kudu ya hallaka akalla mutane 20. An yi amanna mutanen masu haƙar ma'adinai ne da ke cikin wata motar bas lokacin da wata akori kura ta yi taho mu gama da tasu motar. Mutanen dai na kan hanyar su ta zuwa babban wurin haƙar dutsen diamond a yankin Venetia mallakin kamfanin De Beers. Yankin dai yana kusa da iyakar Afirka ta Kudu da ƙasashen Botswana da Zimbabwe, inda kusan kashi 40 na diamond ɗin da ƙasar ke samarwa yana fitowa ne daga can. To, masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A ƙasar Brazil an kai gawar mutanen nan 14 da suka mutu a birnin Manaus na jihar Amazona sakamakon hatsarin jirgin sama a jihar domin tantance su. Ta daidai tawagar ƙwararrun likitoci suka isa jihar domin gwajin ƙwayar halitta da kuma gano musabbabin hatsarin jirgin. Sakataren tsaron jihar Amazona ɗin Vinicius Almeida ya shaida manema labarai bincike ne kawai zai tabbatar da abin da ya faru.
De modo que a gente não possa gerar especulação. Então,
Ya ce abin da muka sani shine lokacin da jirgin ya hatsari ana tafka ruwan sama kamar da bakin kwarya a yankin, gashi kuma dama kungurmin daji ne. Jirgin da yana ɗauke da 'yan yawon buɗe ido 12 da ma'aikata biyu, kuma matukin ya yi ƙoƙarin sauka, amma saboda guguwa da ruwan sama dole ta sa ya kauce hanya. Nan gaba a yau ne ake sa ran Amurkawa biyar da ake tsare da su a gidan kasan Iran za su koma gida bayan shiga tsakanin da ƙasar Qatar ta yi. Mutanen da sun ƙunshi maza huɗu da mace guda da suke ɗauke da fasfo ɗin Iran, za kuma su hau jirgi daga birnin Tehran da zarar ribar man da Iran ta samu ta saidawa Koriya ta Kudu mai wato ta saida Koriya ta Kudu da kuɗin ya kai dala biliyan 6 suka shiga asusun bankin ta da ke Doha. Ana kuma sa ran su ma Iraniyawa biyar da ake tsare da su a gidan kasan Amurka kan zargin take takunkuman da aka kakaba wa ƙasar su, su ma za su sami 'yanci a yau ɗin nan. Sai dai kuma 'yan jam'iyyar Republican sun yi Allah wadai da wannan musayar fursunoni, yayin da wani mai fafutuka ɗan Iran ya ce wannan zai ƙarfafa gwamnatin shugaba Ibrahim Ra'isi gwiwar ci gaba da gallazawa mutane a ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Shugabannin ƙasashen duniya sun halara a kwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na Amurka domin farfaɗo da yunkurin da suke na rage talauci da rashin daidaito a duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da yana son a samar da wani sabon shiri domin ceto abin da ake kira muradan ci gaba masu ɗorewa. Sai dai kuma akwai fargabar cewa rarrabuwar kawuna dangane da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine zai kawo cikas ga duk wata matsayar da za a cimma. Ga fasarar rahoton wakilin BBC kan diplomasiya James Landale.
Ana dai kiranta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma a yanzu bata yi kama da Majalisar Ɗinkin Duniyar ba. Shugabannin ƙasashen duniya za su hallara birnin New York domin gudanar da taron su na shekara-shekara, yayin da ake fuskantar rikice-rikice da durƙushewar tattalin arziki da kuma matsalar sauyin yanayi. Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya ce rarrabuwar kawuna da ke tsakanin 'yan siyasar ƙasashen duniya na yin zagon ƙasa ga duk wani yunƙuri da ƙasashen duniya suke yi domin shawo kan waɗannan matsaloli. A yau dai Mr. Guterres ɗin zai karɓi baƙuncin taron kolin da aka shirya domin ceto muradun ci gaban rayuwa da mambobin Majalisar Ɗinkin Duniyar suka amince da su a shekarar 2015. Sai dai an samu cikas wajen kawo ƙarshen matsanancin talauci tare da shawo kan matsalar sauyin yanayi, waɗanda suna cikin muradun da aka amince da su, kuma wannan na da nasaba da ɓullar annobar corona da matsalar bashi da rashin aiwatar da wani abun a zo a gani daga wurin shugabannin ƙasashen duniya. Mr. Guterres dai zai nemi ƙarin taimako daga wurin ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki, tare kuma da neman sauye-sauyen da za a aiwatar a hukumomin bada lamuni na duniya irin su IMF da Bankin Duniya, ta yadda za su mai da hankali akan buƙatun ƙasashen duniya masu tasowa. Sai dai wasu daga cikin waɗannan ƙasashen na fargabar cewa mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine shine batun da za a sake ba fifiko a ajandar Majalisar Ɗinkin Duniyar.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton James Landale. To, idan muka je Najeriya, kan batun lafiya ne, inda ƙungiyar manyan farfesoshi a fannin lafiyar suka nuna damuwa kan halin da fannin lafiya ke ciki a Najeriya. Farfesoshin dai sun ce Najeriya za ta ɗauki akalla tsawon shekaru 20 kafin da cimma burin samar da jami'an lafiya 400,000 waɗanda za su cike giɓin da ake da shi a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 220. Ƙungiyar dai ta ƙara da cewa lamari ne mai matuƙar wuya samar da yawan jami'an lafiyar a daidai lokacin da fannin lafiya ke fuskantar koma baya sakamakon ficewa daga ƙasar da manya da kuma ƙananan likitoci ke yi zuwa ƙasashen ƙetare. Farfesa Abdulsalam Nasidi tsohon shugaban hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ne, ya kuma shaida min cewa lamarin akwai tada hankali.
Abu ne da tun tuntuni muke ta magana kai da muka hango cewar lalle lalle akwai matsala, kuma ya kamata gwamnatocin mu su miƙe, in baka ba za mu shiga cikin halin kakanikayi a ƙasar nan. Tun da yanzu haka maganar nan da nake da ke, kamar shekaran 2014 zuwa yau, consultants, wato ƙwararrun likitocin da suka bar ƙasar mu yanzu sun wuce 2,000. Kaso 40% wanda aka horar da su a nan Najeriya wanda suka fara aiki duk sun fice sun bar ƙasar nan. Saboda haka in ba miƙewa aka yi aka san yadda za a toshe wannan yoyon da ke ta faruwa ba, wallahi tallahi kwanan nan za mu za waye gari a ga cewar za a je asibiti ba za a samu likita ba ko abin da sai dai kan ƙananan ma'aikatan lafiya.
Shin waɗanne manyan matsaloli ne ma dai ɓangaren lafiyar ke fuskanta a Najeriya?
To, na farko shine Yanda ake tsara budget ɗin ƙasar ne, an yi abin da ake kira Abuja Summit shekara 2011 nake jin, inda aka ce to kowace ƙasa a Afirka saka kamar kaso 15% na budget ɗin ƙasa a sha'anin lafiya. Amma har yanzu a Najeriya ina jin ba mu kai kaso 6 ba tukuna. Na biyu, duk kuma masana'antar mu da asibitocin mu duk sun fara ruɓewa, suna lalacewa, kuma har da na tarayya har da na jihohin duk ba wanda za ce ga wani abun a zo a gani. Na uku shine, in dai ana so a samu ƙarin likitoci, to ai dole ne a samu ƙarin inda za a koyar da su. Inda za a koyar da su ɗin, wanda muke da su ƙarfi suna ta raguwa, kuma wasu ma ina jin an fara rufe su.
Shin batun ficewar da likitocin nan suke yi daga Najeriya, ta yaya yake shafar ɓangaren lafiya na ƙasa?
A to ai wai a ce abin da wannan masana'antar lafiyar duniya wato WHO suka aiwatar shine kowane jama'a 600 a ce akwai likita ɗaya. To yanzu maganar da nake da ke a ƙasar mu, da kowane jama'a 8,000 muke da likita ɗaya. Kin ga wannan abun tashin hankali ne. Lissafi muka yi da NUT da MDCN, wato masana'antar da ke tabbatar da cewar masu aikin lafiya sun yi abin da ya kamata. Shine aka nuna cewar wai domin a yi training likita ɗaya a Najeriya ana kashe miliyan 55. Kin ga in za a ce za a ƙara masana'antar lafiya, dole ne sai an haɗa kai ƙarfi da ƙarfi domin a tabbatar cewar nan da shekara 10 ɗin nan mun koyar da ma'aikatan lafiya 400,000 domin mu dawo inda aka san mu da. To a arewan mu sai ce akwai likita ɗaya ga wajen 40,000.
Matsalar ta fi yawa kenan ta ƙarancin likitoci a arewacin Najeriya saboda yawan al'umma.
Sosai kuwa, sosai kuwa, shi yasa muka ce gwamnatocin jihohin arewa su mai da himma su sanin yadda ya kamata a ƙara yawan likitocin da muke da su da kuma yadda za a koyar da su, a kafa masana'antar koyar da likitoci da nurses da pharmacists da su primary health care workers. In ba ka ba, wallahi muna cikin halin kakani kayi.
Farfesa Abdulsalam Nasidi kenan, tsohon shugaban hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya. Ta har yanzu muna Najeriya, inda wata sabuwar dambarwar siyasa ta ɓarke tsakanin jam'iyyar hamayya ta PDP da APC mai wato ta APC da ta PDP mai mulki a jihar Zamfara, kan zargin da APC ke yi wa gwamnatin jihar na ƙoƙarin kawo ƙarshen shari'ar musulunci a jihar sakamakon wasu sauye-sauye da ta bijiro da su. Hakan da ya biyo bayan wata sanarwa da ofishin sakataren gwamnatin jihar ta Zamfara ta fitar da ke sanar da aniyar gwamnatin Zamfara na rage yawan ma'aikatan da ke jihar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da alama dai yanayin siyasa a jihar Zamfara na ci gaba da ɗaukar sabon salo tun bayan da babbar jam'iyyar adawa ta APC a jihar, inda ta zargi gwamnatin PDP da ke mulki a Zamfara da yunkuri na kakkaɓe shari'ar musulunci a jihar bayan sanar da soke wasu daga cikin hukumomin da ke da alaka da harkokin addinai a jihar. Hukumomin da jam'iyyar ta APC take zargin cewa za a rushe sun hada da hukumar kula da mahaddata Alkur'ani da tajwidi, da hukumar bincike kan shari'ar musulunci, da ta karɓar korafe-korafe, da kuma wacce ke kula da makarantun Islamiyya da ƙungiyoyin addini, da kuma hukumar kula da masallatan Juma'a da na Idi. Haka kuma APC din ta ce matakin gwamnatin jihar ta Zamfara na rushe waɗannan ma'aikatu ya sauka da kan ka'ida, wanda ta ce hakan yunkuri ne na kawar da tsarin shari'ar musulunci da jihar ta jima a kai tun shekara ta 1999. Yusuf Idris Gusau shine mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara.
Dole sai an koma majalisa, in ma gyara za a yi gyara, amma hukumomi ne waɗanda doka ta kafa.
Ba kwa gani gwamnan ya ɗauki wannan mataki ne saboda watakila su a waɗannan hukumomi aikinsu na kama da juna da kuma rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa?
Ina jin idan har aka ce ba sa shari'a, to sun daina sallah kenan, ko sun daina ba da zakka, ko sun daina karatun Alkur'ani.
Amma kuma ai lokacin gwamnatin ku ba ku tafi da ita bisa tsarin shari'ar musulunci ba.
Dama under penal code aka samu damar yin shari'a da tsohon gwamna a Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura assasa. So wannan shine kuma akan shi ake a jihar Zamfara tun da ya sauka, Mamu da ya hau haka, da Abdulaziz da ya shekaru shi 8 ba a fita ba. Matawalle da ya zo bai saba ma dokokin abin da ake na shari'ar musulunci da gudanar da ita a jihar Zamfara ba. To yana jin ko a ce ba a yin shari'a a jihar Zamfara ko kuma a soke su, to yana jin wannan duk ya shigo a wannan har ya soke ya yarda da abin da ake yi, baya son a taimaki addinin musulunci a jihar Zamfara.
Ba kwa gani za a ce kamar yarfa kawai kuke so ku yi gwamnan ku siyasantar da al'amarin?
To ai ba mu muka sa takarda hannu ba, mu muka yi ba, ai balanta ne da mu muka yi, ai da sai a ce mu muka yi muka sa mai safa mashi kashin kaji.
To sai dai gwamnatin jihar ta Zamfara ta mayar da martani kan wannan zargi, inda ta ce jam'iyyar ta APC bata fahimci abin da gwamnatin ma ke shirin yi ba. Mustapha Jafar Kaura shine mai taimakawa gwamnan jihar ta Zamfara kan kafafen yaɗa labarai.
Ai akwai ma'aikatar kula da addinin Musulunci tana nan, kuma akwai kwamishina mai kula da wannan ma'aikata a halin yanzu. Kuma wa'annan doka gyaro su aka yi, dukkanin hukuma da kaga an taba, an kai wannan hukuma a majalisar dokoki, an yi ma wannan doka gyara domin ta yi daidai bisa ga abin da ake nema.
Ina makomar ma'aikata sama da 20,000 da suka yi zargin cewa za su rasa aikinsu sakamakon wannan mataki da kuka ɗauka na rushe waɗannan hukumomi?
Ai ba a ce shi ma'aikaci an roshe shi ko an kore shi ko an yi wani abu ba. Kuma sannan me suke tamna na baka na zuba? Yarfen siyasa ne da har yanzu rudin faduwar zaɓe bai hice su ba, ba su har yanzu ba su yarda da annabi ya faku ba.
Ko a watan Agustan jiya sai da ita ma jam'iyyar PDP da ke mulki a jihar ta zargi jam'iyyar APC da yunkurin haifar da rudani kan shirin da ta samar na asusun ba da tallafi ga harkokin tsaro a jihar, bayan jam'iyyar APC ta zargi gwamnatin jihar da kafa asusun ba tare da amincewar majalisar dokokin jihar ba, wani zargi da jam'iyyar ta PDP ta musanta. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Agogo a Abuja, Najeriya yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu je duniyar wasanni. To madalla. Bar mu je Burkina Faso da kuma Nijar har ma da Mali, inda masana harkar tsaro a yankin Sahel suka soma tsokaci akan matakin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso na rattaba hannu kan wata yarjejeniyar samar da ƙawancen tsaro da zummar kare ƙasashen da ke ƙarƙashin ikon soji. Yarjejeniyar dai na nufin cewa idan ta ɗauro, ƙasashen za su haɗa ƙarfi wuri guda domin yaƙar duk wata ƙungiyar ta shirya kaiwa ɗaya daga cikin hari. Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Farfesa Isufu Yahaya na Jami'ar Abdulmumini da ke Yamai kan wannan yarjejeniyar.
Tana kumshe da ƙuduri kamar 17, amma cikin 17 kin nan akwai bakwai zuwa takwas na hwari wa'anda suke nuna dalilin kafa wannan ƙungiya, kuma wa'ancan sauran suna kwatanta kaka ƙungiyar za ta tahiya, kuma kakane za a zamnawa tare tsakanin su duka ƙasashen uku, kuma hamma suna iya buɗewa su gayyaci wani duk wanda yake da lissahi irin nasu. Dalilin tsaro ne, sun da ƙasashen uku suna cikin mugun hali na ta'addanci, na tawaye. To duk yana cikin dalilin da yasa za su agaza ma juna a l'instant da wani ya taɓu, kamar wa'ancan sun taɓu kenan, yau hankalinsu ya zan game bisa kare juna ko kare ɗaya cikinsu.
Da ana ganin kamar ƙasashen nan sun dogara da dakarun ƙasashen waje da ke taimaka musu wajen samar da tsaro.
To lalle abu ɗaya ne nike son jama'a duniya su gane, babu wanda zai kare ƙasa kamar ɗan ƙasa. Mahi yawancin sojojin nan da ake kawowa ba masu yaƙi ba ne, masu yaƙi 'yan ƙalilan ne. Da niyyar su zo aikin su su binciki ƙasar ku shine suke zauwa su kare. Bas kin ga wanda adda kwai na horon shi ko na sauran ƙasashe da suke Nijar. An kashe Nijeriya ɗan Nijar dubunnai, base militaire na Nijar sun fi 10 da aka ragargaje.
Sansanin sojoji.
Babu so ɗaya Inda ba sojojin Nijar, babu so ɗaya inda wa'anga sojojin ƙasashen yamma suka kawo musu agaji ko suka zo suka tanye su ga yaƙi.
Wannan na faruwa ne lokacin da ake samun ƙaruwar hare-hare a waɗannan ƙasashe da ke makwabtaka da juna. Kenan me zai iya faruwa a nan gaba?
Ƙasashen ga na uku, Burkina Faso da Mali da Nijar, iyakarsu ba rabawa ba ne take, game ne take. Amma ba su da incin a wani lokaci su gama kansu don su kare da duk wani bala'i da adda kwai ciki. To yau da babu wanda ke hana su, a kowane lokaci suna kiran juna kuma sun san yaya za a yi tsakaninsu don in wanga ya yi kai hari wagga ƙasa, kai ya koma waccan ya ɓoye daga can wurin, su ma su taso a gamu a ƙare da shi. Ya fi zama alheri ga ƙasashenmu da Nijar da Burkina da Mali ba ɗaya ba ne, a'a, ɗaya ne.
Wato Farfesa Isufu Yahaya kenan na Jami'ar Abdulmumini da ke Niamey a Jamhuriyar Nijar.
Barka.
Da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.